Fa Allah yi wa Yarima ƙasar Saudi Arabia rasuwa, wanda ake wa laƙabi da Yarima mai bacci, wato Sleeping Prince. Wannan mutuwar ta girgiza masarautar Saudi Arabia baki ɗaya. Abin da zai baku mamaki shine shi wannan Yarima mai baccin fa ya kwashe sama da shekara 20 yana bacci. Kuma ba wai bacci normal yake fa, bacci yake a coma. Ai haɗarin mota ne a 2005, shekarar 2005. Tun daga nan da aka kai shi asibiti fa bai ƙara farfadowa ba. Baya cikin hayyacinsa. Amma tun da family suna da kuɗi da technology fa, sai suka saka masa injin da ke tallafa rayuwarsa saboda kada ya mutu. Da tsawon shekara 20 nan da ya yi a cikin coma a cikin asibiti yana bacci fa, inji ne ke riƙe da rayuwarsa. Kun ga in kuɗi ne ke sayan lafiya, za su iya siya su bashi saboda suna da arziki. To sun kirawo likitoci da yawa a faɗin duniya daban-daban ƙasashe fa, suna ce musu wannan yaro ba zai farfaɗo ba. Akan wannan gadon asibitin yayi gemu, akan gadon asibitin yayi komai da komai. Likitoci da yawa suna cewa fa ku cire masa wannan injin da ke supporting ɗin rayuwar shi, ku bar shi ko ya mutu ya je ya koma ga Allah. Kuma family ɗin na farko ba su cire rai da cewa fa zai iya tashi, domin kullum suna cikin yi masa addu'a. Sannan na biyu, suna tare da cewa fa idan suka cire masa wannan injin fa, kamar sun kashe rai ne da hannunsu. Don haka sai suka cire masa wannan injin ɗin da ke supporting ɗin rayuwarsa. Kuma yan da abokan arziki sukan jiwa akai akai su duba shi a asibitin da ke kwance a Riyadh. Duk da wannan injin da ke supporting ɗin rayuwarsa fa, Allah Subhanahu ta'ala yau ya ɗauki rayuwarsa. Ko ba tare ɓata lokaci ba, gobe goben nan za a yi jana'izarsa. Sannan na kawo muku labarai makamantan wannan, ina kawo muku darasin koya a cikin su. Kana ɗan talaka, ka gode wa Allah da ya baka lafiya. Kun ga lafiya da kuke kallanta arziki ne. Idan Allah ya ga dama sai ya baka maƙudan kuɗaɗe ya jarabce ka da rashin lafiya. Ga kuɗin kuma amma ba kwanciyar hankali. Kai kuma talaka da ke lafiya, ka gode wa Allah. Ba wayanka ba ne, ba dabara ka. Allah Subhanahu ta'ala ya ba mu arziki da kuma lafiyar da za mu ci shi. Allah sa mu dace. To fa wannan shine ɗan sarkin ƙasar Saudi Arabia wanda ya kwashe sama da shekara 20 yana bacci, har yanzu bai farka ba. Shi da wannan yarima, ko in ce ɗan sarki, ana masa laƙabi da Sleeping Prince, ko in ce yarima mai bacci. Kuma kamar da ya gaya muku, ya kwashe shekara 20 yana bacci, kai satin da ya gabata ma ya cika shekara 36 duk dai a cikin baccin nashi. Shi da wannan yarima sunansa Prince Walid, ɗan gidan Khalid bin Talal As-Saud, wato family ɗin Abdul Aziz As-Saud ne. Ya yi hatsarin mota a shekarar 2005, wani tun daga nan da aka yi shi asibiti fa bai ƙara farfaɗowa, bai buɗe idansa ba. A nan sanda yana yaro ne, nan kafin a shiga da shi, kafin ya hatsarin ne ana sauran kwanaki kaɗan, nan kuma baya cinye hatsarin. Abin da zai gaya muku yanzu ke tabbatar cewa Allah shine mai yadda ya so ta yadda yake so ya ba mutum rai ko kuma ya hana mutum rai. Kun san dai in kuɗi ne ko wani abu ne zai ke ba abin da kuɗi bai siya wannan family ba. To ba magani da kuma kala abin da ai ba da nufin zai farfaɗo fa, har yanzu bai farfaɗo ba. Likitoci da dama sun ce bai taɓa farfaɗowa ba, har suka ba wa shawara da cewa fa a cire masa injinan da suke supporting ɗin rayuwar shi ko ya rasu. Mahaifinsa, wato Prince Khalid, ɗan gidan Sheikh Sarki Abdulaziz fa, ya ce bai daba a bashi. Kun san haramun ne a kashe mutum a musulunci. Har yanzu yana nan a cikin mashin ne yake riƙe da rayuwarsa, daga an kashe mashin ɗin zai rasu. Kuma yana nan a cikin asibitin da ke cikin Abdulaziz Medical City da ke a Riyadh. Kuma duk shekara, kamar ku gani a wannan bidiyon, akan je asibitin a masa kwalliya, a saka masa tutar Saudi Arabia, a saka masa duk gashin. Kun ga a asibitin yayi gemu, a asibitin ya girma, ya kiba, duk dai wannan injin ne ke supporting ɗin rayuwarsa. Bai san a inda yake ba, wato a taƙaice dai yana coma. Well, a halin yanzu akwai mutane da suke ganin da cewa fa gaskiya ya kamata a kashe injin da ke supporting ɗin rayuwar shi kawai ya rasu a huta. Wasu suna ganin da cewa idan an kashe injin ai kamar an kashe shi ne. To amma bai san a inda kanshi yake ba, yana coma, duk abin da aka yi baya ji baya gani. Shin me kuke gani, me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace.